Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Sadauki kashi na huɗu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Yana dai ƙoƙarin zizzillewa ne daga saran da sarkin yaƙi Zafar yake kai masa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka hautsina gurin, ƙura ta turnuƙe babu masaka tsinke. Ganin yadda ƙura ta turnuƙe ilahirin gurin ba a iya hango su, su kansu 'yan kallo da suke shewa sai da suka yi shiru. Gurin ya tsit tamkar babu wani ɗan adam a gurin. Ƙaran takubbansu kaɗai ake iya jiyowa, ba a iya ganin su. Hashimar ya lura da yadda sarkin yaƙi Zafar yake kai masa hari tamkar da wata manufa. Wannan ne ya tilasta wa Hashimar ɗin zaro wata takobinsa da ke ƙugunsa, wadda girman takobin kaɗai ya isa ya baka mamaki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Hashimar shi ma ya shiga kare saran da sarkin yaƙi Zafar yake kai masa, amma duk da haka Hashimar bai mai da martani ba. Sai dai Hashimar ya mai da hankali ne wajen yin tsalle-tsalle tare da gocewa tamkar wani tsuntsu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Hashimar ya gallazawa sarkin yaƙi Zafar, inda ya hana shi sakat. Tun sarkin yaƙi Zafar yana iya kai masa sara har ma ta kai ta kawo, sarkin yaƙi ya kasa iya maida martani. Wani tsalle Hashimar ya yi ya rabu da ƙasa tare da yin juyi a sararin samaniya. Ko kafin Hashimar ɗin ya taɓa ƙasa ya daki sarkin yaƙi Zafar. Nan take ya yi sama sannan ya faɗo a ƙasa jikake nak. Ko motsi sarkin yaƙi Zafar bai yi ba, a nan take wata doguwar suma. Abin ya yi matuƙar bawa mutane mamaki. Mutum kamar sarkin yaƙi Zafar, wanda babu kamarsa a cikin jerin dakarun sarki Hantaru, amma yau aka sami wanda ya mayar da shi tamkar wani karmami. Tambayar da yawancin al'umma suka riƙa yi wa kansu kenan a cikin zukatansu. Bayan doguwar suma da sarkin yaƙi Zafar ya yi, aka janye shi daga tsakiyar fili. Nan take guri ya kaure da shewa da tafi. Mutane suna ta jinjina wa Hashimar dangane da wannan jarumta da ya nuna. Jarumi Hashimar ya sami damar lashe wannan gasa, inda ya sami dukkanin kyaututtukan da sarki Hantaru ya yi alkawarin zai bawa duk wanda ya ci wannan gasa. Daga nan ne kuma sai sarki Hantaru ya sallami al'umma tare da bawa jarumi Hashimar goron gayyatar zuwa cin abincin dare a turakarsa. Jarumi Hashimar ya amsa wannan goron gayyata da sarki ya bashi. Daga nan ne sai jarumi Hashimar ya miƙe ya nufi hanyar gida domin ya koma gidansu. Bayan dare ya yi, jarumi Hashimar ya kammala duk abin da yake cika alkawarin da ya ɗauka na zuwa cin abinci turakar sarki. Hashimar yana isa fada, fadawan sarki suka yi masa iso ya zuwa turakar sarki. Zaune Hashimar ya ishe sarki tare da shi da waziri da kuma wani babban bokansa, wato Boka Salbayan. Cikin girmamawa Hashimar ya durƙusa ya faɗi a gaban sarki tare da kai gaisuwa, inda ya miƙe ya samu guri ya zauna. Zaman Hashimar ke da wuya aka umarci kuyangu da su shigo da abinci. Nan da nan aka cika fadar sarki da abinci da kuma kayayyakin sha da sauran kayayyakin furanni da kayan marmari. An kawo kayayyakin abinci iri-iri a cikin fadar sarki. Hashimar ya zauna ya ci abincin nan tamkar wanda ya sati bai ci abinci ba. Bayan Hashimar ya kammala cin abincin nan tsaf, aka kawo masa tulun barasa, aka miƙa masa da zummar ya ɗauka ya sha. Hashimar ya girgiza kai alamin baya sha. Daga nan ne sai sarki Hantaru ya dubi Boka Salbayan da nunin ya yi ma Hashimar bayanin abin da ya sa suka kira shi. Boka Salbayan ya fara yi wa Hashimar bayani kamar haka. Boka Salbayan ya fara da gyaran murya tare da duban Hashimar, inda ya ce masa, "Ya kai wannan jarumi, ya kai sadaukin wannan zamani, ka sani ba mu gayyace ka cin abincin nan don komai ba, sai don mu sanar da kai wasu bayanai wanda ko kai kanka baka san su ba. Ya kai wannan sadauki, ina so na sanar da kai cewa bayan dogon nazari da bincike a harkar tsafi, na gano cewa tabbas kai ne bardan sadaukin da duniyar matsafa da sarakai suka daɗe suna jiran bayyanarka. Hakika ya tabbata cewa kai ne sadaukin da zaka gagari dukkanin duniya." Cikin kaɗuwa da razana Hashimar ya dubi Boka Salbayan tare da faɗin, "Ban gane me kake nufi ba, boka. Ina so ka yi mini bayani ta yadda zan fahimta. Hakika ka jefa zuciyata cikin ruɗani da razana. Na kasa gane bayaninka. Ka yi min bayani ta hanyar da zan fahimci abin da kake faɗa." Boka Salbayan ya ƙyalƙyale da wata iriyar dariya tamkar ta 'yan jarirai, inda daga bisani ya turɓine fuska tamkar wanda aka aiko mishi da saƙon mutuwa. Ya yi shiru ya jim na ɗan wani lokaci yana kallon Hashimar. A ɗan shirin da suka yi ne na ɗan wani lokaci, Hashimar ya dubi Boka Salbayan tare da faɗin, "Ya kai wannan mashahurin boka, ina roƙonka da ka cire min sarƙaƙiyar da ka jefa min a cikin zuciyata. Ina so ka yi min bayani ta hanyar da zan fahimci kalamanka." Boka Salbayan ya sake duban Hashimar ya bushe da wata mahaukaciyar dariya, a ƙarshe wani gurnani mai kama da gurnanin zaki. Ya dubi Hashimar ya ci gaba da bayani kamar haka, inda yake ce masa, "Ya kai jarumin wannan zamani, ya kai sadaukin wannan lokaci, ina so ka sani cewa tun shekara 20 baya, duk wani matsafi da ya gagara a harkar tsafi, to yana da labarin haihuwarka. Haka kuma duk wani matsafi da ya gagara a harkar tsafi yana da labarin gwagwarmayar da za ka yi. Ina so ka sani, a yanzu haka duniya ta ta'allaka ne akan abu guda uku. Duk mutumin da ya mallaki waɗannan abubuwa guda uku, to haƙiƙa shine zai mulki duniya. Ya mulke ta tun daga kan mutane har ya zuwa kan aljanu, zai sami ɗaukaka, sunansa zai fantsama a dukkanin duniya. Sannan a ɓangaren tsafi kuma zai gagari dukkanin wani boka da yake faɗin wannan duniya tamu. Hakan zai faru ne ta hanyar mallakar alƙalman sihiri masu ƙarfi da kuma tarin yawa. Duk wani matsafi da ya tsafi a faɗin duniyar nan, wannan zai iya karya nashi tsafin. Amma shi kuma ba za a iya karya tsafinsa ba har sai an yi amfani da waɗannan abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa kuwa su ne kamar haka. Na farko, sai ka mallaki hular sihiri. Ita kuwa wannan hula wata hula ce da aka yi ta da zallar ɗanyen zinare. Hular tana ɗauke da nau'ikan sihiri har guda 1000. Idan kana sanye da wannan hula, babu wani abin cutarwa da zai iya cutar da kai. Sai abu na biyu kuma shine mallakar takobin Saiful Haq. Ita wannan takobi da nake baka labari ta kasance ƙira ce tun ta mutanen farko, sannan kuma mallakar wani mashahurin boka ce. Wannan tsohon mashahurin boka shine bokan da ya gagari duniya a ƙarnin da ya wuce. Wannan takobi girmanta ya kai kimanin girman zira'i 200. Haka kuma sai ka tara ƙarti mutum 100, amma ba za su iya ɗaga wannan takobi ba. Haka kuma idan aka yi sara da wannan takobi, komin girman abu sai ta tsarge shi. Idan aka sari dutse, komin girman dutsen sai ya murmushi. Boka ya ci gaba da bayani yana gaya wa jarumi Hashimar, hatta aljani idan aka sare shi da wannan takobi, to lalle sai dai wani ba shi ba. Bayan haka wannan takobi tana ɗauke da wani haske mai bala'in hatsarin gaske. Duka aljanin da ya haɗa ido da wannan haske na wannan takobi, to a take a lokacin idanuwansa za su zagwanye. Bayan haka sai kuma abu na uku, wato shine kitsen wani kifi. Nan da nan Hashimar ya zaro idanu tare da maimaita abin da boka ya faɗa. "Kitsen kifi kuma?" Boka Salbayan ya gyaɗa masa kai tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa, kitsen kifi." Daga nan sai Boka Salbayan ya ci gaba da bayani yana gaya masa labarin kifin kamar haka. Shi wannan kifi shine kifi mafi shaharar girma a duniya, saboda tsabagen girman wannan kifi ya kasance idan ya fito daga cikin ruwa, idan ya yi tsiri ya zuwa sama ba a iya hango ƙarshen wannan kifi. Haka kuma wannan kifi yana da matuƙar haɗarin gaske, domin ya fi dukkanin abubuwa guda biyun da na gaya maka haɗari. Tabbas shi ko da kuskure aka samu idan ka taɓa jikinsa, to haƙiƙa za ka daskare, jikinka zai zama tamkar jini ya daina gudana a cikin jikinka. Haka kuma idan ya cije ka, a take gurin zai riɓe, tsutsotsi su fara fitowa saboda tsabagen dafan da wannan kifi yake da shi. Muna ƙara roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa, shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu. Muna sanar da ku cewa wannan littafi sakamakon muna sakawa tare da wani littafi. Za mu riƙa saka muku shi daga nan zuwa bayan kwana biyu har zuwa lokacin da za mu kammala wancan littafi.
Da zarar mun kammala, in Allah yarda, za mu ba shi cikakken lokaci kamar yadda muke ba kowane littafi.